A cikin maza, yawanci maza nake magana saboda su ne suke zuwa su sai in ce yau abin da za ka yi a satin farko, ka kula ta dukkan ƙoƙarin da kake ji ta sha'awa, wanda akwai wannan sha'awar, ka yi ƙoƙari ka daure. In ka daure wa wannan abin, to ka karya wannan abin, da kanta za ta neme ka. Saboda a daren farko ku zo, tana tunanin za ka yi, sai dai kawai ya zamanto ka yi mata mubashara. Abin da ake nufi mubashara, abin da za ka shafe ta, ka motsa mata sha'awar, kai baccinka. Ba lallai ka iya bacci ba misali saboda yanayin sha'awar. To idan ka yi kwana ɗaya, kwana 2, kwana 3, za ga cewa ita da kanta za ta neme ka. To da an yi wannan abin, to da kanku za ku rinka neman juna, ta neme ka, ka neme ta, ta neme ka, ka neme ta. Amma idan wancan yanayin farko ne, to shikenan, har abada sai zamanto ita sai dai kai ka zo ka neme ta, saboda wannan an samu alburudul jinsi, frigidity suke kiransa da misali da Turanci ne, ba manta ne ba. To wannan kaga shi kansa yana nan. Kuma yawanci inda zaka ƙirga 95% na maza, abin da yake faruwa kenan. Wannan nuna wannan ƙarfin, har da shan magani, yana saurayi da dakar maza da waye.
To yanda Allah ya yi shi da ƙarfinsa na
Na asali na farko. Saboda in ka san yana saurayi dama ba daɗewa, misali baya iya alaƙa mai daɗewa. To wannan kuma ɗabi'atan ne, yanda zai zamanto a hankali a hankali kuma har saba, har su rinka daɗewa. To kuma ya je ya sha magani wanda zai zo ya daɗe, wanda zai zo ya wahal da ita,
sai shi ma abin ya zo ya cutar da shi daga baya da sauransu.
Yawa, to wannan yana daga cikin dalili na biyu. Dalili na uku shine dalili ka misali, dalili na uku shine kasancewar wato da aka kaita a dacan akwai abubuwa da ake bayarwa wanda su ne suke motsa sha'awa. Bahaushe da a al'adance akwai abubuwa da yake bayarwa. Idan za a kai mace, za a kai ta da waɗansu abubuwa, abubuwan sha ne. Waɗansu abubuwan za ka yi mamaki, don za ga cewa lokacin muna yara, za ga cewa an zo sai a.